Nan kaga, alhamdulillah, abin da ya faru shekaru 4 da ya gabata, muna kyautar zaton tunda yanzu mu muka zaƙulo su, kuma su cikakkun 'yan jam'iyya ne wanda suke biyayya, to muna fatan alƙawulan da muka yi ma talakawan ƙasar nan na kawo musu roman demokradiyya zai ɗore. Saboda haka muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna kira gare su, su wayannan 'yan majalisa. To sun ga abin da ya faru lokacin shi Saraki, duk bills inda a ɓangaren sadarwa suke tura masa, saboda yana nan lokacin ya haɗa baki da PDP sai a ƙi. Misali, an tura bill na barayi, wato na 419ers, ya ce a bashi kotu, tunda conventional court in aka je sa a shekara da shekara da shekaru ana case guda. Wannan za a kafa kotun ne, duk wanda ya yi sata sai a kawo shi wannan kotu, bayan wata 3 a ce an kaddamar, kuma ya kwashi kayan mutane ne, a ƙwace kayan kuma ya tafi gidan maza. Ya ƙi. Akwai abubuwa da yawa wanda ba sai mun lissafa ba, wannan ya riga ya wuce.
Wani abu shine batun da shugaban ƙasan ya yi na cewa zai cire ko zai kauda talauci daga cikin 'yan Najeriya. A wasu da yawa sun fara tsokaci akan taya wannan abu zai yiwu.
Wannan abu zai yiwu daman kamar yadda na yi magana, ai akwai bill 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 da aka tura a majalisa na da, da kuma ka duba mu ma ajiye maganan bill, maganan budget, wanda in aka tura sai ka ga kusan shekara ya kusa karewa majalisa suke aiwatar da shi. To ai budget din shine zai kauda ko kuma zai rage talauci a ƙasa. An kawo budget, budget ɗin nan da zai taimaka ma 'yan Najeriya biyan albashin ma'aikata, sannan kuma biyan su wato contractors kenan, 'yan kwangila da sauransu. In aka ba su kuɗi a kan lokaci, kuɗin nan ana biyan su, akwai ma'aikata, daga wajen ma'aikata kuma zai je can ƙasa. Sannan maganar noma, in babu budget ya za a yi yadda gwamnatin nan ta da blueprint mai kyau na Anchor Borrower Scheme ɗin nan? In kuɗi babu shi, yaya za a yi a kawo taki da wuri? Ya za a yi a samu machineries na noma?
To amma ba ku ganin wasu na ganin wannan batun azurta 'yan Najeriya ba shi ya fi damun su ba, maganar tsaro ta fi, duba ga idan ba a samar da tsaron ba noman ba zai yiwu ba?
To maganar tsaro, ai tsaro na kowa da kowa ne. Ba zai yiwu yanzu ba. Me aka yi a Zamfara shekaran jiya wancan? Sarakuna wanda ya kamata a ce su ne iyayen ƙasa, an same su dumu-dumu a cikin wannan rashin tsaro a ƙasar nan. Ba ma Zamfara ba, ko ina suna nan. So shi yasa yanzu gwamnati ta fito da policy na shi shugaban police, shi Alhaji Adamu, maganan community policing ɗin nan. Kowa duk daga ward ko kuma ma daga gida zuwa ward zuwa ƙananan hukumomi zuwa jihohi zuwa state, kowa yana da amfani, kowa yana da abun da ya kamata ya yi don ya kawo tsaro. Haka ake yi da, in bako ya shigo cikin gari za a gane shi, a gaya ma shugabanni, a ce gawa ne, a kira shi a tambaye shi daga ina ya fito, ina za shi, menene aikin shi. Wayannan abubuwan duka babu. Dole ne yanzu mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kwato kanmu. Kuma gwamnati tana ƙoƙari, duk kuɗaɗen nan da ake ba jami'an tsaro, shi shugaban ƙasa aka ce ana son kaza, za a je a ƙaddamar da yadda za a samu tsaro a ƙasa, ya ba da kuɗi, ya bayar. To menene kuma ya kamata su jami'an tsaro su yi? Sai su je su aiwatar. Akwai gurɓatattu, ba mu ce duka ba, cikin police har da sojojin. So dole ne nan gaba za a zo a yi garan bawul. Sannan ita kanta Boko Haram ɗin, Ni abin da muka gano shine Boko Haram an gama da su. Akwai kuma waɗannan mutanen PDP ɗin wanda suke sponsoring nasu, suke ba su ƙarfi don a ce gwamnatin nan ta kasa wajen tsaro. Boko Haram, bayan an yi decimating nasu, suka zo aka ce sun yi metamorphosis, sun zama herdsmen, sun shiga cikin dajijjikan Najeriya. Daga herdsmen ɗin suna kwashe shanun mutane, aka zo kuma aka samu maganan kidnappers, su je su sace mutane, ana garkuwa da su, a ce su kawo kuɗi. Sannan ga maganan armed robber a kan hanya da sauransu. So muna kyauta zaton wannan shirye-shirye da aka yi yanzu, insha Allahu mutanen Najeriya su sha kuruminsu. Amma su ma suna da abin da za a yi. Yanzu kamar yanzu Rigasa, a ce sabon mutane sun shigo, kun ga baki tun da safe har kusan yamma, ba ku san bakin nan ba, ba tuntuɓe su daga ina suka fito ba, ina za su ba, ko yaya ne, don a sanar da jami'an tsaro. Ba a yin wannan.